الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu dare ne na Talata, 13 ga watan Jumadal Akhir, hijar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1437, daidai da 21 ga watan March shekara ta 2016. A ci gaba da tarihin Shekul Islam Ahmad bin Abdul Halim bin Taimiyyat al-Harrani ad-Dimashqi, Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Wannan tarihi na Shekul Islam mun ɗauko shi ne daga cikin littafin Rijalul Fikar wadda fil Islam na al'allamatu Sayyid Abul Hassan Ali Al-Hassani Annadawi, Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Kamar yadda muke tambihi ga 'yan uwa da cewa lallai tarihin Ibn Taimiyya tarihi ne da ya zama lallai a irin wannan lokaci a zauna a karantar da al'umma, saboda yana karantar da mu madarar aƙida, yana karantar da mu mu'amala, yana karantar da mu hatta masail alfikihiyya da kuma irin yadda ya kamata mai da'awa ya daure ma kowace irin gwagwarmaya da kuma kowace irin jarrabawa, wacce wannan jarrabawan za ta ɓullo ta fuskan masu mulki ne, koko za ta ɓullo ta fuskan attajiran gari ne, koko jahilai ne waɗanda za su tsoma hannunsu a cikin cutar da masu da'awa. To duk wannan a cikin tarihin Ibn Taimiyya ana karantar da mu yadda ya kamata dukkanin mai da'awa ya ƙoƙarin tsayuwa da kafan shi, sannan kuma su al'umma su shiga taitayinsu, abin da za su iya su yi a yau domin su ga sun kayar da kowace irin da'awa ce, to su sani an yi irinta a baya amma ba a yi nasara ba. Sannan su masu da'awan su san cewa duk lokacin da Allah maɗaukin sarki ya jarraba su ta hanyar shiga cikin damuwa ko kunci, wannan jarrabawan na wani lokaci ne, kwaranyewa na tafe, ko a nan gidan duniya ko kuma a lahira, ko Allah maɗaukin sarki ya haɗa masu duka, domin ba za su yi nasara ba. An gane wannan da kyau ko? Duk mai faɗa da da'awa ba zai nasara ba, waɗanda suke tsaye a kanta su ne kaɗai za su yi nasara. Allah maɗaukin sarki ya sa mana hannu. A baya malam ya yi mana bayanin irin yadda Ibn Taimiyya ya fuskanci matsaloli iri-iri, da ɗauri a gidan yari, da ɗaurin talala a garin da aka je aka zaunar da shi, da kuma irin yadda Allah maɗaukin sarki a duk inda aka yi shi sai Allah ya bunƙasa al'amarin shi, sai jama'a sun tattaro sun fuskanto fuskansu zuwa gare shi. Haka ya riƙa samun karɓuwa laila nahar. Amma a lokaci ɗaya kar ku manta akwai ƙazafi iri-iri da sharri da yarfe da cin mutunci da aka riƙa ma Ibn Taimiyya. Wannan yana ci gaba da tafiya a tsakankanin jahilan al'umma. An gane wannan da kyau ku? Shi jahili bai san gaban shi ba, ballantana ya san abin da yake bayan shi. Da ƙoƙari zai shi wannan jahilin ya ƙwazo ya kai da koda ko kamar ɗalibin Ibn Taimiyya. An gane wannan da kyau ku? Kai ba ka da mustaqbal, wanda yake tare da kai ma bai da mustaqbal, amma su waɗannan malaman da kuke ma abubuwan da kuke ma su suna da mustaqbal. An gane wannan da kyau ku? Yanzu duk waɗannan da ake zuwa a zaunar da su a ce Ibn Taimiyya kaza, su zama su ne za su ɗauki tiran tallan wannan sharrin, su suna da mustaqbali ne? Amma shi Ibn Taimiyya fa, wannan ba zamanin shi muka yi ba, inda zamanin shi muke da sai mu ce ai ba mu sani ba, yanzu mun sani. Yanzu ga mustaqbal na Ibn Taimiyya. Su jahilan da ke zama a wannan dandali da wancan dandali da wannan waje, ana tsugudidin zance na ɓatanci.
Sun kai labari? Ba irinsu zamanin annabawa? Allah madaukin sarki bai gaya mana wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin ba? Kowane annabi sai da Allah madaukin sarki ya sanya mai cikakken makiya daga cikin miyagun mutane. An gane wannan da kyau jama'ar annabi? Annabawan sun kai labari ne ko magabta ne suka kai labari? Annabawan Allah ne suka kai labari a bisa ka'idar Allah, kataballahu la'aglibanna ana wa rusuli. Allah da manzannin shi ne kaɗai za su yi nasara. In ka ga ba kai nasara ba, kamar yadda muka sha faɗa, ɗayan biyu: mai yiwa nasarar na tafe, ka yi gajen haƙuri ne, ko kuma ba don Allah kake yi ba, kana aikinka ne, ba aikin Allah kake yi ba. In aikin Allah kake yi, za ka bi tsarin da Allah madaukin sarki ya tsara a yi mai aiki ne. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Misalin wannan, misalin wanda za a ɗauke shi aiki a ma'aikata, ana zuwa ƙarfe 8 a tashi ƙarfe 4, kuma akwai rijistan da za a sa hannu. To shi baya zuwa sai ƙarfe 8 na dare, ya tashi ƙarfe 4 na yamma na asuba. Kullum haka yake, kuma ba rijistan da yake sa hannu. Idan wata ya ƙare, zai je an sa albashi? An sa shi aiki da daddare ne ko da rana? Kun gano wannan da kyau ko? Kana canza ƙa'ida ko to ka shiga matsala kawai. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mun ji malaman da suke ƙasan Masar sun shirya makirci a lokacin da babban sarki ya miƙa jagorancin al'umma ga wazirin shi. Nan aka shirya, aka fitar da takarda daga fada cewa Ibn Taimiyya ya bar Misra ya koma can wani gari daga cikin garuruwan Misra. Ibn Taimiyya ya je, bai ja da su ba. Sun ce ba sa son zaman shi a garin, in yana zaune a garin ba za a zauna lafiya ba, ba za a ci gaba ba, ba za a yi kaza ba. Sai ya kwashe jiki ya me, sai ya bar su, ya koma ce tara 'yan ɗaliban shi ya ci gaba da karantarwa. Kun gane wannan da kyau ku? Ana nan, ana nan, da yake Allah shine almusawwir, shine fa'alul lima yuridu, kawai sai wani irin juyi, sai sarki ya aiko cewa zai dawo. An gane? Inda izin kamat qiyamatuhum, ai daga nan kawai sai kiyamansu ta tsaya, hankalinsu ya tashi. Bayan da sarki ya dawo, sai ya aika cewa Ibn Taimiyya ya taho, ya dawo Masar, yana son ganin shi. Yau kuma Ibn Taimiyya su ne ake kiransu fada su gaida mai gida. Da ya zo ma, sarki da kanshi ne je tarbo shi. Suka je suka zauna a lambun sarauta, suka tattauna na tsawon lokaci. Sun maja'a, sai sarki ya taso zai zo inda dandazon jama'a, malaman gari da alkalai da sauran masu fada a ji suke sauraren sarki ya taho. Ikon Allah, mutumin da yau ake tsana, ake yawo da ƙarerayi a kan shi, ake ƙurguma shi a gidan yari a ƙargame, wai yau shine gaye can yana ganawa da number one citizen. An gane? Su kuma waɗannan masu ganin su ne a ciki, shine a kwana, su kuma suna can suna jira. An gane? Da sarki ya taso, abun mamaki, wa yadu sheikh fi yadu sultan, hannun Ibn Taimiyya yana jikin hannun sarki, sarki ya riƙo shi, an taho. Ikon Allah, abin da kai ka isa kai ka faɗa da ka faɗa ma da sarki, amma sarki ya riƙo hannun Ibn Taimiyya. Fajalasa sultan wa an yaminihi Ibnu Jama'a. Ibnu Taimiyya da sarki ya zo ya zauna, to wanda yake dama ga sarki Ibnu Jama'a ne, qadi Misr, shugaban alƙalan Misra. Wa an yasarihi, hagu da sarki kuma, Ibnu Khalili alwazir, Ibnu Khalili ne wazirin sarki. Wa tahtahu, gaba gare su sai Ibnu Sarsara, ɗan Sarsara shi ke gaba. Sun Sadaruddin Ali Alhanafi. Wajalasa Sheikh Taqiyuddin Ibn Taimiyya Baina yadai sultan. Da Ibn Taimiyya ya zo, sai ya zauna gaban sarki. Kun gane? Domin daman sarki wane ne, hagun sarki wane ne, kusa da wannan na dama wane ne, kusa da wancan wane ne. Ibn Taimiyya sai ya zauna a gaba. Mun gane wannan da kyau ko? Yana fuskantar mai gida. Mala ya ce ala tarafi hatihi, yana gefen shimfiɗan sarki. Wata kallama waziru fi i'adati ahli dhimma ila libsul ama'imil bid. Sai wazirin gari sai ya ce ya kamata a bar Kiristoci da Yahudawan Misra su koma suna ɗaura farin rawani kamar yadda Musulmi suke ɗaurawa. Mun gane wannan da kyau ko? Bil ala'imi, su koma suna yin rawani yadda kowa yake yi. An fahimci wannan da kyau ko? Wa annahum qad iltazamu ad-diwan bi 700,000 fi kulli sana. Su sun yadda za su riƙa ba da duk shekara ana zubawa a baitul mali a matsayin harajin da aka ɗaura masu dinari 70,000, ziyadatan alal haliya, ƙari akan abin da dama suke bayarwa. Ma'ana za a sa masa haraji na ƙarin dinari 70,000 duk wata, 700,000. Amma a bar su su riƙa sa rawani irin yadda Musulmi suke sawa. Za mu ji dalili. Kun gano wannan da kyau ko? Wa kana fihim qudatu Misr wa Sham. A wajen fa sanda waziri ya kawo wannan maganar cewa ga bukatan Kiristocin Misra a bar su su riƙa sa rawani irin na kowa, amma ga kuɗin da za su riƙa bayarwa cikin baitulmalin Musulmi. A wajen akwai alkalin Misra wa Sham da babban alkalin Sham wa kibarul ulama da manya-manyan malamai min ahali Misr wa Sham, na ƙasan Masar da malaman ƙasan Sham. Wa min jimlatihim Ibnu Zamlakani. Daga cikin waɗannan manya-manyan malaman da ke zaune akwai Ibnu Zamlakani. Qala Ibnu Qalanis, Ibnu Qalanisi ya ce wa ana fi majalisar sultan, ya ce ni da kaina ina majalisar lokacin, ila jambi Ibnu Zamlakani, ni ke gefe jikin Ibnu Zamlakani. Falam ya takallamu ahadun minal ulama, ba mutum ɗaya daga cikin malamai wanda ya buɗe baki ya ce ihim, wala minal qudati, haka cikin alƙalai ba wanda ya ce ta tafasa. Kun gane wannan da kyau ku? Haka suka ja bakin suka shiru. Amma sanda aka zo da Ibn Taimiyya da zargin ƙarerai, sun yi mai sun yi maganganu. A nan kuma sun buɗe baki su magana, a'a, sai kowa ya ja bakin shi shiru. An gane wannan da kyau ku? To kafin mu ji mai sarki ya ce, mala ya sa mana lamba a ƙasa. Ya ce tawassala ulama'ul Islam min dawi ba'd at-tajarib al-madiya ila annahu la budda min wujudi ala'im fi libas ar-ra'iyya غير المسلمة غير المسلمة في المملكة الإسلامية. Malai ce hakika malaman Musulunci sun yi cikakken bayani wanda ya haskaka abin da ya kamata ya gudana dangane da ƙwarewa da gogewa da suke da shi akan abin da ya faru a baya dangane da zama da ahalul zimma, kafiran da aka shirya alkawarin zamantakewa tare da su. Kun gano wannan da kyau ku? Ganin wasu abubuwa da suka faru wanda malam zai mana bayanin shigen waɗannan abubuwa a yanzu, to sai malaman Musulunci suka ce ya kamata a ce a ware wasu daga cikin tsare-tsare wanda za a ƙarrarar akan waɗannan Kiristoci ko Yahudawa wanda suke cikin Musulmi, ya zama an bambanta su da tufafi da za su sa saɓanin wanda Musulmi za su sa. Kun gano wannan da kyau ku? Malai ce labudda min wujudi ala'im, dole a samu wani alama Fi libasin ra'iyya ghairal muslima, a tufafin sauran talakawa waɗanda ba musulmi ba, fil mamlakatil islamiyya, waɗanda suke ƙarƙashin jagorancin gwamnatin musulunci. Kun gano wannan da kyau ku? Dole a samar da haka. Yanzu misali yadda na sa kaya haka, ai bai kamata kuma a ce akwai wani kafiri a Zare shi ma ya haka ba. Kun gano wannan da kyau ku? Amma ba wai kaya irin naka ba, irin na sarki ma sai su sa. Kun gano wannan da kyau ku? Tsarin da ya kamata a yi kenan. Idan sarki ya sa naɗi, to sarakunan su kuma sai a nemo masa haɓar kada sai su sa. Kun gano wannan da kyau ku? Dalili, saboda a tantance wannan sarki ne, wannan kuma sarkinsu ne. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Dole ne a ƙasar musulunci a yi wannan ƙa'ida ne al-islamiyya. Mala ya ce faƙada baqiya fi Misra wa Sham ba'ad al-hurub as-salibiyya adadun la ba'asa bihi min al-masihiyyin alladhina kanu qad qaddamu min al-kharaj. Mala ya ce an samu a ƙasar Misra da kuma ƙasar Sham, bayan da aka yi yaƙi na Kiristancin nan shahararre, an samu adadi masu yawan gaske daga cikin Kiristoci waɗanda suke zaune suke biyan haraji. Mala ya ce wa ya'maluna, to a garin sai suna yin aiki ka jawasis, kamar 'yan leƙen asiri. An gano wannan da kyau ku? Suna zaune a ƙasar musulunci bayan da aka yi yaƙi da su, to amma zaman da suke sai zaman cin amana ne, zama ne na leƙen asiri lil ajanib, ga wasu mutane can da suke nesa, ta tsawu'an, kuma ba sa su aka yi ba, tsaban makirci ne da ƙoƙarin kayar da gwamnatin Islama. Mala ya ce kama annahum kanu yanshiruna adawa, sun kasance suna yaɗa ƙiyayya taqalidihim fi majtama'il muslim. Mala ya ce da saboda me? Taqalidihim, irin taqalidihim fi majtama'il muslim, saboda abin da suke gani na irin zamantakewan musulmi, to ƙiyayyen da waɗancan suke ma waɗannan musulmin, sai suna koyi da su domin su haifar da matsala a cikin wannan zamantakewan. Mala ya ce waƙa taba Ibnu Kasirin fi a hadasi sanata 721 hijiriya. Ibnu Kasirin ya rubuta abin da ya faru a hijira na da shekara 721. Waƙa hariƙun azimun, ya ce gobara mai muni ta tashi a 6 ga watan Jimadal Ula fil Ƙahira, a garin Misra, fi duril hasana wa amakinun mahalliya almurtafi'a. Wannan gobara ba inda ake ganin tana ci sai gidaje masu kyau, gidaje masu tsada, gidaje masu alfarma, da wasu wajeje iri-iri waɗanda suke na musamman ne na hukuma, da manya-manyan benaye, wa ba'adul masajid, da kuma wasu daga cikin masallatai. Wa hasala linnasi, aka riƙa samu cikin mutane mashaqqatan azima fi zalika. Wannan ya saka al'umma cikin kunci mai yawan gaske. Duk wani gida da duk wani rumfa da duk wani waje na harkan kasuwanci, kawai sai aga gobara ya tashi. Kun gane? Aka yi ta ƙona wa musulmi dukiyoyi, aka yi ta lalata masu dukiya ko ta ko'ina. Wannan ya jefa al'umma cikin kunci da matsatsin rayuwa. Mala ya ce wa qanatu fi salawat, musulmi sai suka tsaya suna ta kunuti cikin salloli. Sun makashafo anil qadiyya, bayan nan sai Allah madaukin sarki ya yaye masu matsalan, suka gano ina matsalan take. Fa'iza huwa min kibalin nasara, sai suka gano waɗanda ke kunna wannan gobara to nasara ne. Mun gano wannan da kyau ku? Mala ya ce faƙatalar sultan ba'aduhum, sarki a wannan lokaci ya sa aka kashe wasu daga cikinsu. Wa alzaman nasara an yalbasu azzarqa'i, sai aka lazumta ma kiristoci su riƙa sa mai yalan rawani.
Ala ru'usihim, in za a sa hula sai su fitar da alaman ja ko alaman yalo. Wa siyabihim, tufafinsu kuma dole ne sai ka ɗinka farar riga tsaf, to dole ka ratsa wani abu na ja ko yalo wanda ana gani za a gane kai ba musulmi ba ne, kai kafiri ne. Kun gane wannan da kyau ku? Kulluha, kuma duka tufafinsu fa duka, don kila an gan katin karu wani waje a gane cewa to fa gashi nan. An fahimci wannan da kyau ku? Mala ya ce walamma adal sultan, yayin da Sarki Nasir ya dawo, hawala ba'dun nasara an yansakha hadal qanun, sai wasu daga cikin nasara na garin suke ta ƙoƙarin su canza wannan ƙa'ida da wannan doka, a bar su suna sa tufafi kaman kowa. An gane wannan da kyau ko? Suna neman doka a yi mata kwaskwarima da gyaran fuska ko? To shine aka kawo ran da sarki ya fara zama, sanda Ibn Taimiyya ya halarci wannan zaman fada, shine wazirin gari ya kawo. Kaga har sun iya samun shiga zuwa gawa ga waziri. Kawai daga tafiya an baku ku jagoranci abu. Ana kawo wannan, malamai da alƙalai da kowa suna zaune, ba wanda ya iya cewa ta tafasa. An gane wannan? Ƙila ba mamaki ana ɗan san masu na cefane ne mai yiwa, ko ƙila idan kuɗin hayan mutum ya ƙare za a biya mai, ko wani abin da ya kama da haka. Kagan ya ga gaskiya ba zai ce gaskiya ba ce, in ya ga ƙarya ko ba zai ce ƙarya ba ce. Duk abin da aka faɗi sai dai ce yes sir. Kun gane wannan da kyau ko? Zai yi bakinka ya ci haram ne kuma ka buɗe baki ka faɗi gaskiya? Kun gane wannan da kyau ko? Ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole ba yanda ka iya, kana ganin ƙarya ka ce haka take. Kun gane wannan? In ga gaskiya kuma in oga ya ce ƙarya ce, ka ce haka take. An fahimci wannan da kyau ko? Ba ka da yadda ka iya, rayuwanka gaba ɗaya wani ne yake riƙe da ita. Amma in Allah ke riƙe da ita, duk wanda ya ƙarya kowaye, za ka tabbatar da abin da ya faɗi ƙarya ne. Ranka ya daɗe, wannan magana ba gaskiya ba ne. To amma baka sani, next time ka tabbatar kana cikin matsala. An gano wannan da kyau ku? Allah shi kiyaye. Faƙala lahumus sultan, sanda aka faɗi wancan magana ko malamai da alƙalai suka ja baki suka shiru, sai sarki ya ce, ma ta ƙuluna, a'a, me za ku faɗi dangane da wannan matsala? Yastaftihim, sarki yana me? Yastaftihim, yana neman fatwa daga wajensu, fi zalika, dangane da wannan ƙadiyyar. Falam yujab ahadun, babu wanda daga cikinsu da ya cafi maganan ya ce gata. An gane wannan da kyau ko? Suka yi tsit. Fajatha a Sheikh Taqiyuddin ala rukubatihi, sai Ibn Taimiyya sai ya daga ya zauna a kan gwiwawun shi. Ya kenan yayi? Eh, haka yayi, haka yayi. Kun gane ko kuma ya yaya? A'a, ka miƙe sosai. A'a, ya ke kneel down haka. To kaga haka yi. Me yasa ya haka? Saboda kowa ya hango shi ko maganar shi ta je nesa. An gane wannan da kyau ku? Shine fajasa ala rukubatihi wa takallama ma'a sultan fi zalika. Nan take Ibn Taymiyya ya fara magana da sarki bi kalamin ghalidhin, da kausasan maganganu. An gane? Ɗazu fa sarki ya tarbo shi, aka je aka gana da shi, yanzu an zo zaman fada kuma yanzu ya fara karo da me? Da ra'ayoyin sarki. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Wa radda alal waziri ma qalahu, ya sa ƙafa ya hankaɗe maganan da waziri ya kawo. Mun gane? Raddan anifan, raddi mai tsananin gaske. Waje ala yarfa'u sautahu, Ibn Taimiyya yana raddin maganan waziri yana ɗaga murya. Kun gane? Wasultan ya talafahu, shaɗan ai sarki yana ƙoƙarin mai lallashin shi, wa yaskituhu, yana cewa ya shiru bi rifqin, amma da me? Da sauti sassauƙa cikin lalama.
Alaga ta mala, ɗan yi haƙuri mana, ɗan tsahirta mana. Ibn Taymiyya yana ma maganar raddi da zafi da kaushi, bai saurarawa. An gano wannan da kyau ku? Kaji almajiran ɗan Taimiyya haka suke. Ba wani dalilin da za a waye gari a ce mutum ya faɗi magana, kai ka san ƙarya ne, shi ma da yake faɗi shi ya san ƙarya yake yi, kuma ƙiri-ƙiri kawai shi kenan sai ka ce haka abin yake. Anya wannan musulunci ne? Ba wanda zai iya faɗi ce a gaskiya yallaɓe ba gaskiya ba ne. An fahimci wannan da kyau ko? Ba wanda wai zai iya wannan kwata-kwata, saboda kawai wai za a baka kuɗi kai ce fa ne. An gane wannan da kyau ku? Allah ya kyauta. Mala ya ce wata waddatan wata addatan wata ƙirin, ya ce yana ƙoƙari yana lallashin shi cikin tausasawa da girmamawa. Wa balaga Sheikh fil kalam, Ibn Taimiyya ya kai matuƙa wajen zuba zantuttuka. Wa qala ma la yastati wa ahadan an yaqula bi mislihi. Ibn Taymiyya ya faɗi maganan da ban tsammanin akwai wani wanda zai iya faɗin irin shi, wala bi qaribin minhu, ko kusa da irin shi ma. Wa balaka fi tashni'i ala man yuwafiqu fi zalika, ya kai matuƙa wajen kausasa magana akan wanda ma ya yadda da irin maganan da waziri ya faɗa, domin shirin da suka yi menene sun yadda ne, ya kace-kace da su. Wa qala sultan, nan take ya ce ma sarki, hashakalla an yakuna awwala majlisin jalastahu fi abhatil malik tansuru fihi ahli dhimma. Ya ce tir Allah ya kiyaye ka, zaman da ka fara yi a majalisar nan naka a ce zama ne wanda za ka fara taimaka ma kafirai li ajli hutami duniya alfaniya, saboda wani ɗan kuɗi wanda yake ba komi ba ne zai ƙare. An gano wannan da kyau ko? Irin waɗannan da suke mulki da za a ba su jagoranci ba sa son duk wanda za su zo da magana ce wannan ba daidai ba ne. Kun gano wannan? So suke zama irinsu, 'yan anshin shatansu. Wane ya ci haram yana son aimi a rufa mashi, wane ya wawushi kaza yana son karta tashi. To dole da abin da aka faɗa zai ci haka abin yake. Shi kuma wane yana ya zo da ɗan yunwan shi zai ji a ɗan san mashi. Kun gano wannan da kyau ko? Shi yasa Ibnu Taymiyya ce tir da ɗan abin da za a baku na duniya da zai ƙare, kuma in kun je lahira sai kun yi bayani, kafin ma zuwan lahira ko wani bayanin. Kun gano wannan da kyau ko? Ya ce tir da wannan. Ya ce fazkur ni'matallahi alaik, yalla bai ka tuna ni'iman da Allah ya maka, iz radda mulkika ilaik, ta yadda Allah ya maido maka da mulkinka. Wakataba wa ko wakataba aduwaka, Allah madaukin sarki wakabata aduwaka, Allah ya tozarta makiyanka. Wa nasaraka ala a'daika, kuma ya taimake ka kan makiyanka. Da mulkin ya koma hannun wani, jiyan da Allah ya dawo maka da shi. To ba ka gode ma Allah ba? Kuma a ce zamanka na farko kafirai ne su za su fara more ma gwamnatin musulunci saboda darahima ma'adudat. Fazakara anna Jashankir huwa alladhi jaddada alaihim zalika. Ya ga mai ce duk da matsalan Jashankir shine wanda ya ƙara jaddada wannan dokan a kansu. Faƙala ya ce wallazi fa'alahu Jashankir kana min marasimat li'annahu innama kana na'iban laka. Ai duk abin da Jashankir ya yi to yana daga cikin marasimika, kaman kai ne ka sa hannu saboda na'ibinka ne, saboda ya yi acting ne. Kun gano wannan da kyau ku? Duk abin da ya tsara daidai ne a tabbatar da shi. Kaga Ibnu Taymiyya da adalci ko? Wane ne ya kore shi a Misra? Ba Jashankir ba ne, amma bai rufe idan shi da ƙiyayya ba. Cin da wani maƙiyinmu ne, duk abin da ya zo da shi menene? Ƙarya ne, muna ƙin wannan abin ba za mu ba. Wannan yahudanci ne. An gane? Abin da aka zo maka da shi na gaskiya ba za ka ɗauka ba, sai wane da wane suka kawo maka. A ina ka faɗi wannan?
Kuma ina ake irin wannan musuluncin? Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Wannan karatun koyi islamiyya sun wuce shayi. Shi sa Ibnu Taymiyya ya aikace, ba abin da ya dame ka, maki ne ya faɗi gaskiya kawai ka tabbatar da ita, maso ya faɗi ƙarya ka ce ƙarya ne kawai. Haka Allah madaukin sarki ya ce mai adalci. La yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Allah madaukin sarki ya taimake mu. Fa a'jaba sultanu zalika, wannan abu sai ƙayatar da sarki. Wastamarra bihim ala zalika, ya ce ina a ci gaba da ɗaura janjami. Kun gane wannan da kyau ku? Aka kasa janyewa. To kun ga irin wannan matsalan shine matsalan Ibn Taimiyya dawa da malaman nan. Ba yau ne aka fara samun matsala da irin waɗannan malamai 'yancin hanci da rashawa da malamin da ya tsaya kan gaskiya ba. Duk wanda ya tsaya wai shi a ɗauki nauyin shi, shi a taimake shi, shi a bashi kuɗi, shi a mai kaza, shi kaza yake so ya zama, ba ta yanda zai iya faɗin gaskiya. An gane? Wanda shi kuma ya tsaya da kai sai dai ya makan shi, to ba su taɓa zaman lafiya da su ba. Ina gaya muku, wannan tarihi ne tintin yana nan kuma zai ci gaba da maimaita kanshi ila ayyari sallahul arda wa man alaiha. Ina ba ta mun gano wannan da kyau. Ba taɓa zaman lafiya da malaman fada ba. Kuma wani ma za ga yana fadancin abin takaici, ɗan abin da ake san mashi layi min wa layi guni min alfakari, bai taushe mai talaucin da yake ciki ba. Har yau gara jiya da yau, kai ƙoƙari ka matsa gaba, shi wane ya fi ka ci a yi. Kun gano wannan da kyau ku? Kai marmaza kan na kundube ya cinye shi kadai, kai ma ka je a ci da kai. An gano wannan da kyau ku? Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Wannan bayani ya zo cikin littafin Albidayatu wan Nihaya, juz'i na 14, shafi na 54. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Mala ya ce ittiba'u sunnata Yusuf alaihi salam fi Misr, ta bin tafarkin Annabi Yusuf a ƙasan Masar. Yanzu da aka kawo wannan makiya sai ce yanzu kuna son ku ce Ibn Taimiyya Annabi Yusuf ne? A'a, abin ne ya zo iri ɗaya. An gano wannan da kyau ko? Kana son ka ce duk abin da aka yi maka ka yi annabi ne? A'a, irin abin da wanda suke ma annaba a zamanin shi ne kuke yi, sai ya zama iri ɗaya. An gano wannan da kyau ko? Shine irin wannan ai. Yasa shi tarihi haka yake, ilimi karatu haka yake, addini haka yake zuwa da abin da ka shekara kana musawa, dare ɗaya sai Allah maɗaukin sarki ya fallasa ka, muddin dai wannan abin ya zama gaskiya ne. Don wa ke taimakon gaskiya? Wa ke taimakon ƙarya? Miyagun mutane da shaidanu. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. To bari ku ci. Ya ƙolo Ibnu Qalanisi, Ibnu Qalanisi ya ce inna Ibn Taymiyata haddasahu. Kaga wala yunabbi'uka mithlu khabir. Ya ce Ibnu Taymiyya da kanshi ya gaya mai. Qala, ya ce inna sultana istaftahu fi qatl ba'd al-qudati. Wata rana sarki ya kira shi ya keɓe da Ibn Taimiyya, yake ce mashi da Allah ya algafarta malam, ga laifuffukan alƙali wani da alƙali wani da alƙali wani, shin ya halatta man a musulunci in kashe su? Waɗannan alƙalan su suke mai Ibn Taimiyya kwanta-kwantan kwantar da shi lokacin da ake ta ɗaure shi. Sai ga su yau an zo da su a hukunce a gaban Ibn Taimiyya cewa me kake gani a kashe su? Tsakaninmu da Allah, in kai ne irin wannan ya faru aka ce ga su yau, me za ka ce? Eh, a gama da su ko? Kai ba salafi ba ne, kai ba salafi ba ne. Barka ji salafawa, mu wannan da su muke koyi. Ai ka'ida Qur'ani cewa idfa billati hiya ahsanu sayyi'a, wanda ya maka mummuna in ka tashi mai tunkuɗe mummunan shi da kyakkyawanka, kyau da dama shi kawai. Fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatan ka annahu waliyyun hamim. So yake ya mutu da wannan bala'in ya je wuta?
Ya dai gane ya shiryu ya je aljanna. Da in kowa shiga aljannan na asarar nawa kai? In kuma aka shiga wata ribar nawa ka samu? Kogo da kowa zai zama mutumin kirki nagartacce mai arziki a duniya, ka yi asara ne? Wannan cin tuwon gidan wani ne, wannan kwanciya shimfiɗan wani ne, wani yana shaƙan iskan wani ne, wani zai ci arzikinka ne, sai mai to barka ji ahalus sunna na gaske. An gane wannan da kyau ko? Ya ce bi sababi ma kano ta kallamo fihi, saboda irin maganganun da suka yi. Wa akhraja fatawa ba'dhum bi azalihi, wasu daga cikin alƙalan bayan tafiyan sarki su suka ba da fatawan cewa ma a yi ƙura'a a tunkuɗe sarki a kujeran shi baki ɗaya, minal mulki, a kau da shi daga mulkin ma duka, a waye gari ya rasa. Wa mubaya'at Jashankir, kuma suka ce za su yi mubaya'a ga sarki Jashankir ya zama shine cikakken sarki, a tuɓe shi gaba ɗaya ya zama ba sarki ba, ya zama talaka. Sarki ya gano wannan makircin da alƙalan nan suka yi, kuma mutum na ƙarshe wanda in ya ce a kashe ranar ba za su kwana ba shine Ibn Taimiyyan da waɗancan alƙalan suka riƙa makirci, ana kulle shi a gidan yaro kuma. Ta ikon Allah, wuƙan yankanka a hannun maƙiyinka. Wa annahum qamu alayka, sarki ya ce kar ka manta su ne suka tsayi wajen cin mutuncinka da ɗaure ka da zaluntanka da yi ma kaza da kaza da kaza da kaza. Wa azuka anta aidan, kai ma sun cutar da kai ba ni kaɗai ba. Kaga yanzu a tunzura Ibnu Taymiyya ya ba da fatawa don taima sarki daɗi. Wa akhadha yahuthuhu bidhalika, sarki ya riƙa kwadaitar da Ibnu Taymiyya ala an yuftihi fi qatl ba'dihim, akan ya ba da fatwa a kama wasu daga cikinsu a karkashi. Mun gane wannan da kyau ku? Ibn Taymiyya ya ce fa fahimtu qasduhu bidhalika, ya ce sai na fahimci manufan sarki, so yake kawai a ba da fatawa alƙalai su sha kaifi. Fa akhastu fi ta'zimi ulaika ulama, ya ce a lokacin sai na ga girman waɗancan malaman, wal qudatu, da kuma alƙalancan. Wa ankaru an yanala ahadan minhum bisu'in, ya ce na ga kai Allahi ba zan iya ɗaya daga cikinsu ta dalili na wani mummunan abu ya same shi ba, ba zan iya ba. An gane wannan? Kai ina. Wa ƙala lahu, Ibn Taymiyya ya ce masarki, idza qatalta haula, idan ka kashe waɗannan, la tajidu ba'dhum mithlahum, bayansu ba za ka sami irinsu ba. An gane? Ba ka taba samun irinsu ba, ba wani irinsu kawai. To ka kashe su kawai ka yi ɓanna. An fahimci wannan da kyau ko? Ba a sami irinsu ba. Faƙala, sai sarki ya ce, innahum qad azuka, kada azauka, sun cutar da kai, wa aradu qatalaka miraran, ba ɗaya ba ba biyu ba sun shirya fa kashe ka, kai kanka Ibnu Taymiyya. Ka ce kuma ya ce eh. Kaga yanzu shi yana magana daban, sarki yana me magana daban, ba wannan ake tattauna da kai ba. An gaya maka in ka kashe su, ba mu Musa sun yi laifi ba, ba mu Musa sun yi ba daidai ba, ba mu Musa sun yi ɓanna ba, amma in ka kashe su za a samu irinsu. Don laifin da suka yi laifin kisa ne ba, saboda sun nemi su shirya juyin mulki ne. Duk gwamnatin da aka shirya mata juyin mulki, kashe waɗanda suka shirya mata juyin mulki take yi. Kun gano wannan? To amma sai ya tsayaye nazari, a'a, waɗannan malamai da alƙalai da za a kashe su, za mu iya samar da irinsu yanzu? Za a iya? Kawai shirin mai ɓanna ne, ba shirin samar da gyara ba. Jama'ar annabi, kun gano wannan? Za ka yi mamaki wanda ce akwai malamai da yawa a gari, ai kai ba ka da kangaro, mahaukaci ne ka yi. An gane? Akwai malamin da ya riga ya karɓi cikin jama'a, ana rasa shi, in wani ya taso ba lallai ne ya karɓi ba.
An gane wannan da kyau ko? Yanzu Malam Abubakar Mahamudu Gumi ya karɓu a cikin jama'an Najeriya duka. Mun gane wannan? Ma baina Ahlus sunna wa didduhum, kowa ya karɓi malam. Yanzu kana tsammanin wane ne yake da karɓuwa irin na Abubakar Gumi yau? In ka san shi ga cewa ne. In ka ce misali a kawo da Abubakar Gumi, to yanzu wane ne za a kawo mana makofin Abubakar Gumi iri ɗaya? Akwai? Babu. An gane wannan? Yanzu misali da Allah madaukin sarki ya kaddara taɓewa a hannun wasu lalatattu suka kashe Malam Jafar da Albani, tsakaninka da Allah wani malami ne ya tsaya a makwafinsu tamaman a yau? In akwai, gaya mana sunan shi. Ai dai muna raye tare da kai. In a Zariya ne dai mu 'yan Zariya ne, wa walidun wa ma walada, gaya mana waye. In a Kano ne kuma za mu iya kuɗin mota gobe mu je da safe, ko mu tafi da daddaren nan mu tashi da safe a can, sai ka nuna mana waye. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Ai daga ran da aka rasa wani jigo ko samar da irin shi, an samu matsala. Yanzu misali a cikin ƙungiyar Izala, kana da irin Mai Shafi, Adam Mai Shafi? Kana da irin Abubakar Ikara? Kana da irin Bawa Mai Shinkafa? Kowanne a fagen shi in ka ji saffarin wa'azin shi daban yake. Shi sa ana rasa ɗaya to samar da irin shi kuma matsala ne. An gano wannan da kyau ko? An riga an samu matsala kawai. Yanzu da aka rasa Malam Lawal Abubakar, yanzu akwai wani malami da ya tashi mai wa'azi irin Malam Lawal Abubakar? Wai jama'a, kuna tare da ni wajen wannan abin da Ibn Taimiyya ya kalla kenan? Ibn Taimiyya bai face sun yi laifi ba, ai bai ce ba su yi laifi ba, ya yarda sun yi laifi, amma shin ɓanna na kashe su da kuma barin su wanne ta farin jaye? Idan aka kashe su za a haifar da wata ɓanna, ka jita. Idan kuma aka bar su ba abin da za su yi na ɓanna kuma. To sai kalli irtikafa a hafu darare ni, sai ce kayan labai, kashe mutanen nan da matsala, ba za a iya samar da irinsu ba. In kai ne aka ce za ka yi ce alhamdulillah, ai a kashe suka zama malami kai kadai. Al'umma annabi mutum ɗaya ba zai iya karantar da su ba, malamai miliyan 1 ma ba za su iya karantar da su ba. Shi yasa ana da buƙatar malamai masu karantarwa da yawa. An gano wannan da kyau? Mutum ɗaya ba zai iya ba. Shi yasa Ibnu Taymiyya bai ce a bar mai shi kaɗai ba. To amma karɓuwa kuma Allah yana zaɓen cikin mutum 1000 kan zan sarki. Wani doki shi kan hawo, wani ko sai jaki. Haka Allah yake. An gano wannan da kyau ko? Amma dai saufa tara idan jalatil gubaru, a za ka gani lokacin da ƙuran ya lafa, a farasun ta taka amhe maru, kana kan ingarman doki ne ko gurgun jaki. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ibnu Taymiyya bai nemi wannan ba. Daraja na Allah ne, fifiko na Allah ne, karbuwa na waye? Na Allah ne. Ka bar kowa ya kasa hajin shi sai a taya. Jama'ar annabi, kuna gano wannan da kyau ko? Fa qultu lahu, Ibnu Taymiyya ya ce ma sarki, man azani fa huwa fi hillin, ni duk wanda ya cutar da ni na yafe mai. Yanzu a fakaice Ibn Taimiyya yana ce ma sarki me? Duk wanda ya cutar da kai, kai kuma me? Ka yafe mai. Ba maganar riko, mu da fiye mu ba mu riƙe kowa. An gano wannan da kyau ko? Musamman ma wanda ya ƙoƙarin cutar da kai bai iya ba. An gane? Ya yi ƙoƙarin ya cutar da kai ba dare ba rana, ba abin da ya iya maka, sai ka samu dama a kai sai ka ce bar kai mai wani abu, ka fada yi. Ai ba haka. Shi sa cin wannan gayyan tafiyan na mu ba ma ramuwan gayya. An gano wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya taimake mu. Sai ce wa man azallaha wa rasulahu, amma duk wanda aikin da ya cutar da Allah da annabin shi, fallahu yantaqimu minhu, Allah ne zai ɗaukan fansa a kan shi. Yanzu kaga tabarkin magabata iri ɗaya ne. Yanzu kaga Ibnu Taymiyya, kaji abin da ya faɗa ko?
A baya da muke tarihin Ahmad dan Hambali, ai kun ji abin da ya faɗa dangane da wanda suka cutar da shi. Malam Abubakar Gumi me ya faɗi ga masu zagin shi cutar da shi? Ba ka yi faɗa ba? Me Malam Albani ya faɗa? An gane? Malam cewa shi ba zai mai shari'a da duk wani musulmi ba, amma idan abin da ka yi ka cutar da Allah da annabinsa ne, to Allah ne zai ɗauki mataki a kanka, shi ba zai ɗauki mataki ba. Kaga babban matsala kenan. Sai ce wa ana la antasiru li nafsi, ya ce ni ba zan kawo ma kaina ɗaukan fansa a karan kaina ba. Wa ma ziltu bihi hatta haluma an humus sultan. Ibn Taimiyya ya ce ban gushe ba ina ta lallashin sarki har sai da sarki ya masa afuwa wasa faha, bayan ya yafe kuma ya kau da kai. Kaji shugaba kenan. Amma shugaba ce ni an man kaza, wallahi sai na rama, kuma har yau ya kasa ramawa. Mun gano wannan da kyau ko? Har yau ya kasa ramawa kuma, saboda abin da aka yi mai ƙarya ne, ba abin da aka yi mai. Jama'ar annabi, kun gano wannan da kyau ko? Shi sa idan kana ɗauko personal abu kana shigar da shi cikin al'amarin mujtama, kai za ka yi ta jin kunya. An gane? Yanzu wannan matsalan personal ne na sarki ne, sai ce ya bari. Sannan matsala na biyu, idan sarki ya tada wannan karan ya ce zai kashe waɗannan malaman da waɗannan alƙalan, ai matsalan da ke ƙarƙashin ƙasa sauran talakawan gari ba su san abin da yake ƙasa ba, ko sun sani? Kawai sai su ga an kawo malamansu da alƙalansu za a kashe, sarki zai zauna lafiya? Ai ba zai zauna lafiya ba. Ai ba a taɓa malami ka zauna lafiya. Shi ko malami ko da fa gura-gura yake wajen magana fa, kun gano wannan? Malami mai haddaji ba ka taɓa shi ka zauna lafiya. Shi yasa akwai lokacin da ake mulki a ƙasan nan, wani mai mulki ya ce ma Abubakar Gumi zai kama 'yan bida'a duk ya kashe su. Abubakar Gumi ya ce a ka bar su su tallata, ai jama'a ko ba su da ilimi suna da hankali, kana iya gane malami, kana iya gane mashirmanci. An gane wannan? An gane ko ba gane ba? Mun gane wannan da kyau ko? Yau almajiran wane ne suka haɗa duniya a gidansu? Almajiran Gumi ko almajiransu? Har yau da awon Gumi ne ke tashi. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Har yau kuma sai kaji ana nan, sai kaji ɗan Najeriya an ba shi kujera a Rabitatul Alamil Islami kamar yadda aka ba Gumi. Idan da sauran malaman Najeriya da gaske malamai ne da gaske, yau shekara nawa domin mutuwa Abubakar Gumi? 24, dozin biyu. Har yau ba wani daga cikinsu wanda ya cancanta a ba shi kujera ko ya riƙa share rabiɗa ma. In kuma akwai, ka ce man wane ne. Su waɗannan dai da suka cika kowa da surutu, ba wanda ya kai su hadda, ba wanda ya kai su ilimi, ba wanda ya kai su kaza, surutun ne dai kadai, amma ba abin da suka sani fi dinin lahi, fasalatuhum batila. Mun gano wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Wa yaqulu Ibn Kasir, Ibn Kasir ya ce kana qadil Malikiyya Ibn Makhluf yaqul, alƙalin Malikiya Ibn Makhluf ya ce ma ra'ayna mithla Ibn Taymiyya, ya ce mu da ɗai ba mu taɓa ganin malami irin Ibn Taymiyya ba. Harradna alaihi, mu an tunzura mu a kan shi, muka ta fatawoyi, muka ta maganganu, muka ta ɓatanci, muka ta cin mutunci, muka ta zagi, ba abin da ba a tunzura mu a kan shi ba. Falam na ƙadar alaihi, ya ce amma ba mu iya nasarar komi a kan shi ba. Mun gano wannan da kyau ko? Ba abin da muka iya yi, in ji alƙalin Malikiya na Masar baki ɗaya, ba mu iya cin mai mutunci da komi ba. Wa qadara alaina, Ibn Taimiyya gashi ya samu nasara da dama shi kuma a kanmu. Fasafaha anna, sai ya yafe mana. Wa hajana alai anna, kuma aka yi gwaran dalilai, ya girme mu wajen hujja da dalilai, ba yadda muka iya da shi. Dama wannan shine sunnan wa magabata. Annabi Ibrahim ya ƙura mutanen shi, manzan Allah ya ƙura nashi, Haka malaman da suka biyo baya a bisa tabarkin Annabi suke ta ƙura malaman zamaninsu. Haka ko haka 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 ila yau na haza. Amma sun samu dama, ba sa cewa a yi amfani da kujerar mulki a cutar da wane ko a wulaƙanta wane ko a ɗauki mataki iri kaza a kan wane. Ba sa yi, saboda addini suke yi. An gane? Idan da za ka kalli irin waɗannan, su ba addini suke yi ba. Me suke yi? Su ma'aikata ne. Alƙalin ma'aikaci ne, so yake kawai ya yi karatu ne, ya samu dama an ɗauke shi aiki, ya samu abinci. Duk waɗannan karatukan ba meal ticket ba ne. Shi kuma Ibn Taimiyya me? Malami ne. Shi sai yana kallon mutuncin malanta kuma yana kallon mutuncin addinin shi. An gane? Yanzu wane ne ya kare Ibn Taimiyya daga illan da za su iya mashi? Shi ya kare kanshi ko Allah ne ya kare shi? Ba Allah ya kare shi ba? To da wani dalili ne zai ƙoƙarin kuma kare kanshi yau? Masu yi magana suna cewa wanda Allah ke mafaɗa yau ai shi baya faɗa. Kai da Allah madaukin sarki ya tsaya yana kare ka, da wani dalili ne zaka je kana gogoriyan kare kanka? An gane? Kai da Allah madaukin sarki yake yawon tallata ka, da wani dalili ne zaka ɗauki farantin tallan kanka? Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. To shine sai yake cewa wannan bayani, karanta littafin Albidaya wan Nihaya, juz'i na 14, shafi na 54. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Malaje summa inna Sheikh ba'da lijtima'ihi bis sultan, Ibn Taymiyya a bayan da ya haɗu da sarki, nazala ila Alqahira. Ibn Taymiyya sai ya dawo birnin Alqahira. Dama ba daga naka kore shi ba, to Ibn Taymiyya ya dawo. Sannan wa'ada ila basil ilmi wa nashrihi, ya ci gaba da yada ilimi ko ta ko ina. Wa aqbalatil khalqu alaihi, duk mutane suka taru kuma. Dama me ake so? A kori jama'a daga inda Ibn Taymiyya yake. Aballahu illa an yutimma nurahu. Allah madaukin sarki bai ba su nasara ba sai da Allah madaukin sarki ya cika hasken shi. Wa rahalu ilaihi, mutane suka riƙa zuwa wajen Ibn Taimiyya daga waje-waje, yashtagiluna alaihi, suka shagala ga Ibn Taimiyya, wa yastaftunahu, suna ta neman fatawa iri-iri wajen Ibn Taimiyya, wa yujibuhum bil kitaba, wani lokaci ya ba su ansa a rubuce, wal qawli, wani lokaci kuma ya masu fatawa da fatan baki kadai ba tare da ya rubuta ba. Har yau dai tauraruwan wa ke sama? Duk wannan ɓannan da aka yi ƙoƙarin a yi, a kama shi, a kashe shi, a tunzura jahilai su yi mai kaza, sun yi nasara? Ba nasarar da suka yi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Mala ya ce wa ja alfuqaha, ana nan ai ba haƙuri suka yi ba, sai malaman fiƙihu suka taso, ya taziruna mimma waqa'a minhum fi haqqihi, suna ta kawo hanzari dangane da abubuwan da suka yi ma Ibn Taimiyya na cin mutuncin shi. Faƙala, duk wannan malami sai dan lallabo ya lallabo sai ya zo, in yanzu zamanin waya ne zai kira ka. An gane wannan da ke ko? Sai ba da haƙuri. To in kai salafi ne sai ce qad ja'altu al-kulla fi hillin. Ibn Taymiyya ya ce duk wanda ma ya cutar da ni ba ma kai ba, na yafe ma kowa kawai, shikenan. Ba dai sun yadda sun yi ba, su je dan yafe masu. Amma dai in ka taɓa haƙƙin Allah wajen fatawanka ko wajen aikinka, Ibn Taymiyya ba wakilin Allah ba ne. Kai marmaza ka tafi me ka tuban ma Allah kawai. In ka san ka ɓata addini, ka gyara shi, wannan jiki magayi. Amma ni in ji Ibn Taymiyya ya ce me ya yafe, ba kes. Walam matma'anna Sheikh, yayin da Ibn Taymiyya ya natsu, wastaqarrat bihil hal, yanayi ya daidaita, ba'asa kitaban ila ahlihi, sai ya aika da wasiƙa wajen iyalan shi, yazkuru fihi ma huwa fihi min na'amillah, ya ambata ya bayyana masu irin ni'iman da yake ciki, wa yatlubu minhum jumlatan min kutubil ilmi, ya nema a turo mai wasu littattafai na ilimi zuwa ƙasar Masar. Kenan duk abin da Ibn Taymiyya ya gigita malaman Masar da shi, da me yayi? Da ka ne kawai. Duk abin da ya haddace ne, Duk waɗannan malaman da ake cewa Misira, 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 ba yanda suka iya da Ibn Taimiyya. Malaman ba su iya gaba da gaba da shi ba. An gane wannan da kyau ko? Ba su iya ba, sai dai zagi, sai cin mutunci, sai ƙarya, sai sharri, sai kaza, sai kaza. Shikenan, wannan kuma karatu ne? Ilimi ne wannan? Jakin gari ma zai iya wannan ai. An gane wannan da kyau ko? Surutu da kakaci da hayaniya wanda aka haifa yanzu ma zai iya yi, ai ba karatu ba ne. Ibn Taymiyya bai waiwai waɗannan abubuwan ba. Ina gaya muku, da Ibn Taymiyya ya yi irin abin da suka yi, da yanzu tarihi ya haddace irin wannan hayaniyan tare da shi, cewa shi ma ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, sai a auna da ma'auni na ilimi, sai a ce ai wannan ba ilimi ba ne. An gano wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Shine sai mala ya ce walan mara'a khasum ibn Taymiyya anna makanatahu irtafa'at, yayin da masu husuma da Ibn Taymiyya suka ga matsayin shi na ƙara sama, wasafat hayatuhu, kuma rayuwar shi na ƙara inganta. To yanzu ka ga abin da ke sa ma masu hasada da kushe matsala kenan. Suna sa ran su ganka cikin talauci, cikin kuncin rayuwa, cikin ragga, cikin matsaloli, al'umma sun watse ma, sai su ga babu wannan tare da kai kwata-kwata. To wannan yana ƙara sa masu matsala ne. Mun gano wannan da kyau ko? Yana ƙara jefa cikin matsaloli. Ya za a ce sai wani? An gano wannan da kyau ko? Yau Ibn Taymiyyah nan sun sa an kama shi, an sa shi a gidan yari. In dai jama'a ne yanzu ba ga su an ba su da jama'an ba? In masu mulki ne ba an ba su da masu mulkin ba? In kaza ne duk ba an ba su da su ba? To me yasa ba su zama abin da suke mai hasadan su zama ba? Me yasa ba su samu abin da suke son su samu ba har yau? Sun jahilci arziki da ɗaukaka da buwaya da ingantacciyar rayuwa da lafiya. Wa ke ba da wannan? Allah ne. In kana ganin kai ke bayarwa ko wane ke bayarwa ko hikimar su wane ke samar da wannan, Allah ka wahala, kuma za ka wahalar da kanka, kuma za ka jefa kanka cikin matsala, kuma za ka sa kanka cikin kunci da bala'i. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Malin sai ce wasafar hayatu aksara min di qablu, su gama rayuwar Ibn Taimiyya da yanayin shi ƙara inganta ma take yi. Mai yiwa a baya sanda ya zo akwai rama tare da shi, yanzu kuma sai a ga Ibn Taimiyya akwai me? Akwai kumari, akwai ƙiba, akwai karsashi, akwai kaza da kaza, wanda ya girma abin da suke gani ma a baya. To kun ga kenan akwai me? Akwai matsala. Wa ajazu ala tahridin nasu alaihi, kuma su ga sun kasa tunzura mutane a kan shi fi mas'alatin ilimiyya, a matsala na ilimi. A dai karatu an kasa cewa Ibn Taimiyya bai iya karatu ba, duk da bai da digiri ko ɗaya. An gano wannan da kyau ko? An kasa cewa bai da karatu, kuma ko digiri bai da ita. An gano wannan da kyau ko? Kuma dai ba dai ce Ibn Taimiyya bai da me ba, bai da ilimi. To sai mun zo katu na gaba za mu karanta wajen nan, sai a buga misalai. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.